Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini Allah shi biya mana, waɗanda ke cikin ƙunci kuma Allah shi yaye su, Allah shi yaye masu. Waɗanda ke cikin walwala Allah ka ƙara yalwata mana, Allah ka ƙara haskaka mu don hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani yan uwa, duk bayan kwana ɗaya biyu a wannan gida mai tarin albarka akan ji mu ɗauke da asirarai ko laƙunnai ko addu'o'i. To insha Allahu yanzu ma ga mu da ɗauke da wani muhimmin sirri, sirri mai ƙarfi na 'yan kasuwa. Sirrin kasuwa ne wannan, almajiri yana iya aikata wannan sirri saboda almajiri zai kasance shi ma ɗan kasuwa ne. Mai sai da wani abu ko international business kake, ka iya aikata wannan sirri saboda ainihin wannan sirri yana da fa'ida sosai, a saurare shi da kyau. A yadda ake aiki da wannan sirri, ana samun ainihin farar takarda. Ana samun farar takarda sai a ainihin rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi, haka za a rubuta shi a bisa farar takarda. Ana rubuta shi ƙafa uku insha Allahu ko ƙafa bakwai. To in Allah ya yarda, in dai aka rubuta shi a daidai da aka faɗi kuma aka samu ainihin maganin abin mahaɗin da ake haɗin, to insha Allahu sirri ya cika. Za a rubuta wannan daidai iya yadda aka gama rubuta, haka za a rubuta ƙafa ainihin uku. Nan layin ƙasa za a ga wani waje kamar rubutun ya yanke. To a diba sosai a gani, in aka dibi lafazin karatun za a fahimci cewa a wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ce. Azim ce akwai a ilkafa wajen, wajen da ya ɗan samu matsala da aka yi rubutun. To kuma haka muka bar shi yanda lattijan suka bayar mu shi, haka muka bar shi ba mu canza ba. A ilkafa ce aliyil azimi. Azimi ne saboda haka na san wani zai ce ya ga ko an raba ko menene, to azimi yadda aka gama rubuta haka haka za a yi shi. Sai a ainihin naɗa wannan layar da farin zare. Sai a naɗe ta da farin zare. To insha Allahu idan an naɗa layar da farin zare, to alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihati. To alhamdulillahi sai a ainihin zo bakin an naɗa layar, sai a je a bakin shago ne ake kasuwar, sai a je a yi rami, sai a sa wannan abu a cikin shagon. Ko ya zama na kasuwa ce, rumfa ce, sai ka yi rami sai ka sanya a daidai rumfarka. Ko ya zama na gida ne ake kasuwancin, sai ka yi rami sai ka sanya a ciki. In Allah ya yarda za a ga biyan buƙata. Insha Allahu. In kuma international business mutum ke ko irin masu Saide-saide na online, irin huluna da me ta online suke cinikinsu. To ka iya ɗauka layar ka jefa bayan wayarka, shi kenan. Eh, ka jefa layarka bayan wayarka, to in Allah ya yarda Allah zai ta kawo ciniki da buɗi na alkhairi insha Allah. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaita a nan. Buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana, albarka annabi.